Abokan nishaɗi, Assalamu alaikum. Masu sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku dai a wannan littafi namu mai suna Daga Raino, mallakar Umar Yasmin. Kar dai ku manta, ku ci gaba da danna mana da subscribe, wato alamar ƙararrawa, ku yi mana liking, sharing, hakan ne zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Bismillahirrahmanirrahim. Daga Raino, babi na 5. A jiya mun tsaya ne inda muka ji Mansur yana yi wa Jidda tambaya. Ya ce, kin fara al'ada? Ba ta yi tsammanin ta ji ya yi mata wannan tambayar ba. Lokaci ɗaya ta tuno da karatunsu na ahalari. Girgiza kai ta yi. Mansur murmushi ya ɗago haɓarta cikin haɗa rai sama da ta ƙasa ya ce, ɗago ki kalle ni ki amsa min tambayar da na yi miki. Ko baki san al'ada ba? Jidda ƙwalla ce ta taru a cikin idanuwanta, kanta yana ƙasa. Muryar tana rawa ta ce, a nan muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Na san sa a islamiyyar mu. Ta ba shi amsa hawaye suna sintiri akan fuskarta. Mansur ajiyar zuciya ya sauke saboda har ya fara tsoro kar ta fara yake wasa da ita, ya san ko da wana lokaci ciki zai iya shigarta. Saboda babu abin da ya kai sperm saurin kai saƙo, duk da ba zirawa yake ba. Amma da zarar ya shiga ciki magana ta ƙare. Tashi ya fita daga cikin bathtub ɗin. Kiss ya mata a kumatu ya ce, maza ki wanka. Idon ta a rufe ta ce, to good, ya ce yana shiga wani waje mai farin glass, sai dai ba a ganin komai. Jidda da ƙyar ta iya buɗe idonta domin a zatanta bai bar gurin ba. Ajiyar zuciya ta sauke. Fara wankan ta yi kamar haɗin baki a tare suka gama. Jidda da sauri ta ɗoro tawul ta fito. Zama ta yi a kan gado tana sauke ajiyar zuciya. Kallon agogo ta yi, ƙarfe 2:30 daidai. A lokacin kuma ya fito. Boxer ɗinsa ya saka sannan ya zauna ‘yan danne-danne ya yi a wayarsa. Sannan ya ajiye, har yanzu tana nan a inda take. Mansur tashi ya kashe fitilar ɗakin. Sannan ya hawo kan gadon, jawo ta yi jikinsa. Kuka ta fara yi tana cewa, don Allah ka yi haƙuri, zafi suke yi min. Hannunsa ya ɗora a kan lip ɗinta ya ce shh. Sit tai tana zara ido domin ita a tunaninta yanzu tunda sun yi wanka rabuwa zai yi da ita. Ashe abin ba haka ba ne. Zuwa yanzu ta fara tunanin yaya ba iya shan jini yake ba, har maita ma ya siya. Tunda ta ji Umma da Dada suna labarin wata ta siya maita, to ita ma gashi ta gani ganin idonta. Yaya idan ya kama nononta ko gabanta ya dinga tsotsa yana lasa, yanzu ta tabbatar ya siya maita. Ta wannan tunanin ta ji ya kwance mata tawul, da sauri ta riƙe tana kallon sa ta ce, dan Allah ka yi haƙuri. Banza ya mata bai ce mata komai ba, ya kwanta, yana kwantar da ita a jikinsa. Bakinsa ya ɗora a kan nonuwanta a hankali ya fara tsotsa, hannunsa ɗaya ya kai kan ƙasanta, yana wasa da ita a haka bacci ya ɗauke ta domin bacci take ji. Mansur ganin haka gyara mata kwanciya ya ci gaba da abin da yake, a haka bacci ya ɗauke sa da nononta a bakinsa. A ɓangaren Nadiya kuwa, ƙarfe 4 ta tashi a guje ta shiga toilet saboda cikinta da yake murɗa mata. Tana shiga ta hau kan masai, ta jima babu abin da ta tashi tana share gumi. Tun bayan da ta kwanta take jin cikinta babu daɗi. Gaskiya za ta ci uban Jidda sai ta faɗa mata uban da ta saka a cikin girkin nan. Domin ita a ofis babu abin da ta ci wanda yake ɓata mata ciki. Fitowa ta tana dafa bango, zama ta a kan gado. Lokacin Sultan ya tashi yana ‘yan koke-kokensa. Tsaki ta ja ta ɗauke sa tana cewa, gaskiya na fara gajiya. Kai ko tausayi na ba ka yi? Wannan tsotso haka? Nan ma na yi wa ubanka jan ido? Da shi ya yi kai ka yi, to yanzu na huta da ɗaya. Ta faɗa tana zaro nononta. Ba shi ta yi, ya jima yana sha sannan ya saki a hankali. Kwantar da shi ta yi, saboda ya yi bacci, da sauri ta shiga toilet, wannan karan kaɗan ta yi ta fito. Dole ta sauke fushin da take yi da shi ko don ya bata maganin ciwon ciki. Ta tabbatar idan ta kai safiya tana wannan ciwon ko iya ɗaga hannunta ba za ta yi ba. Da wannan shawarar ta yi sauri ta fita daga cikin ɗakin nata. Ɗakinsa ta tura sai dai a rufe gam ta ji. Ta fara bugawa tana ɗaga murya tana cewa, ka buɗe min, ban da lafiya. Wannan magana ce ta farkar da Jidda da Mansur. Mansur da sauri ya sauka ya saka jallabiyarsa. Jidda kuwa kasa tashi zaune tai sai zara ido take. Idan anti ta gansu ta tabbatar kashinta ya bushe. Slippers ɗinsa ya saka ya ɗauki wayarsa ya zura aljihu. A hankali ya buɗe ƙofar ya fito ya mayar ya rufe a hankali. Hawa sama yayi da sauri Nadiya ta juyo ta ce, au, dama kana ji na kai min shiru? Mansur ya ce, me yake damunki? Na ji kina bakki da lafiya. Kallonsa take sama da ƙasa ta ce, Me ka je yi a ƙasa? Da sauri ya kalle ta ya ce, ban gane me na je yi a ƙasa ba. Yanzu ƙarfe nawa? Kin san kafin asuba nake tashi ko? Na san da haka. Yanzu tambayar da nake maka, me kake yi a ƙasa? Ta faɗa. Idanuwarta duk sun koma ciki saboda bala'in kishi da yake cinta. Wato bata da mahimmanci a rayuwarsa sai ya fara zuwa ya tashi Jidda, ita da take kusa da shi bai zo ya tashe ta ba. Mansur ya ce, haba Nadiya, me ya saka kullum kike so a dinga jin kanmu ne? Na je tashin Jidda. Me ya saka ni baka fara tashi na ba? Gaskiya na gaji. Wannan ai rashin adalci ne. Da sauri ya kalle ta ya ce, Nadiya, ni kike faɗa wa na yi miki rashin adalci? Bayan idan na tashe ki ma a banza ba tashi kike ba. Ni kaina na manta yaushe rabon da ki bani hakkina. Shine wannan da a adalci yake ko? Ba kya tsoron na faɗa a alaka? Haba Nadiya, haƙuri na fa ya kusa ƙarewa. Nadiya ta ce, dama da haka zaka fake. Ni na faɗa maka bana son na ƙara haihuwa ne. Na san idan na ce zan yi planning hana ni za ka yi. Ka ce kaza da kaza, shi ya saka na ɗauki babban mataki. Ba sai na kwanta da kai ba sannan zan ɗauki cikin. Baka ga ba yanzu babu maganar ciki? Bai taɓa tunanin yahudancin Nadiya ya kai haka ba, ya ce, saboda haka kenan kike hana ni hakkina? Nadiya ta ce, eh, saboda haka ne, amma idan ka yarda zan yi planning shi kenan. Komai ya wuce. Idan kana so na dinga baka kulawa kamar da, to ka saka min albashi. Dan ba zai yabi duk na bi na tsufa saboda kai. Idan da 'yan kuɗaɗe na rage zafi. Duk ranar da ka san zaka kwanta da ni, zube min kuɗi, to zan jure duk wata buƙatar ka. Domin kai irin ku haka kuke matan ku, saboda da gajiya mutum yayi wanka kana tunanin an gama sai ka dawo ka ce baka san zancen ba. Gaskiya ni na gaji. Wannan yana ɗaya daga cikin shawarar da Laila ta bata. Mansur da sauri ya ce, Nadiya, kanki ɗaya kuwa? Dan kin ga ina bin ki, to riƙe abinki, bana so. Ya faɗa yana buɗe ɗakinsa ya shiga ya rufe. Mamaki ne ya cika shi. Sai ka ce a bariki matarsa, matar da ya biya sadakinta, ita take ce masa idan zai kwanta da ita sai ya biya kuɗi. A ɓangaren Nadiya kuwa, tsaki ta ja ta buɗe ɗakinta ta shiga, kullewa ta ta zauna. Wayarta ta ɗauko lambar Laila ta nemo danna mata ta. A ɓangaren Nadiya kuwa, tsaki ta ja ta buɗe ɗakinta ta shiga ta kulle ta zauna, wayarta ta ɗauko lambar Laila ta nemo danna mata, kira ta yi har ta katse bata ɗauka ba. Ƙara kira ta yi, a wannan karon ne ta ɗauka cikin wani iriyar murya da ta yi kama da wacce ake kwanciya da ita ce, Maman Sultan, wallahi kin ɗaga min hankali. Lafiya ne ko? Nadiya ta ce, Laila, din na bi wata shawarar ki. Kin ga ce min yayi na riƙe baya so. Dariya Laila ta yi ta ce, fushi yayi, ki ƙyale sa, zuwa nan da kwana ɗaya zai sauko. Kar ki wani damu, Allah na tuba, yanzu manyan mata ma da suka ansa sunansu mata ba sa tsaya suna wani bin namiji. Mata suke ɗaukowa su jiyar da su daɗi. Malam, mace ai duniya ce. Nadiya ta ce, haba Laila, haramun ne fa, kin gani wallahi ciki na ne yake min ciwo. Yarinyar nan Allah ne kaɗai ya san me ta saka min a cikin girkin da ta yi min jiya, ya saka ni ciwon ciki. Laila ta ce, subhanallahi, sannu, da ma ina kusa na kula da ke. Gaskiya Mansur yana neman ya yi wa kansa. Ga ki mace har mace amma bai san yadda zai rarrashe ki ba. Da a ce shi wani ne cewa zai to shi kenan, nawa ya kamata na biya ki? Nadiya, rayuwar nan sai da kuɗi. Ƙyale sa, mu ban maganan nan, wallahi haushi take bani, cewar Nadiya. Laila ta ce, to shi kenan, sai an jima, Allah ya baki lafiya. Nadiya ta ce, amin ya Allah, na gode sosai. Laila kuwa cewa ta yi babu komai, ta kashe wayar ta ajiye akan dressing mirror. Mimi ta ce, da wa kike waya? Fitowar ta kenan daga toilet ta ji tana waya. Laila lasar lip ɗinta na ƙasa ta yi ta ce, wallahi Mimi, soyayyar mace tashin hankali ce. Anya kuwa na taɓa son mace kamar Nadiya? Gashi bata taɓa les ba. Ko magana na yi mata ta ce Allah ya kyauta, babu kyau. Ina tsananin kishinta. Shi ya saka nake bata shawarar da za ta yi nisa da mijinta. Ke ko ɗanta na ga tana ba nono sai na ji kishinta. Tunda na fara zuwa banki na ɗora ido a kanta, na ji na faɗa soyayyarta. Ban san ya zan yi da rayuwata ba. Mimi haɗa rai ce ta ce, a gabana kike faɗar haka? Dariya Laila ta ce, sorry my queen. Ta ƙarashe maganarta tana ƙarasowa inda take. Kafaɗarta ta dafa tana yi mata wani irin kallo na gogaggun 'yan bariki. Mimi tura hannunta ta ce, kin ga, ni dai yanzu ya zan yi na same sa. Wallahi ina cikin ƙishirwar yaron nan. Zama Laila ta ce, haba Mimi, yanzu fa aƙalla za ki kai shekara 35. Me zaki da yaro? Yaron ma almajirin da yake min aikace-aikace na gidana. Laila kenan, ba za ki gane ba, ta faɗa tana zama a kan gadon, cewar Mimi.
Laila ta ce, "Yi min bayani da zan fuskanta." Mimi ta ce, "Wallahi ba za ki gane ba. Da a ce ni ce da yaron nan matashi da shi jiya, ke baki ga hantsar wandonsa ba a ciki take don ni da yanzu ta ya za ki haɗa ni da shi?" Tsaki Laila ta saki ta ce, "Ni fa Mimi ba za ki zubar min da mutunci ba ato." Haɗa rai Mimi ta ce, "Wallahi Laila, idan baki bani abin da nake so ba ya san sai na tona miki asiri." Gumi ne ya wanke fuskar Laila, lokaci kalilan yawun bakinta ya kafe. Cikin rawan murya ta ce, "To yanzu ni ban san ya zan yi ba. Kin ga na faɗa miki ba zai wuce 19 years ba. Me ya sani? Haka kika gani. Ni dai zuwa nan da minti 30 ki taso min shi. Idan ba haka ba zuwa safiya zance ya sauya. Na san tun da garin su ba a nan yake ba, a cikin gidan nan yake kwana," cewar Mimi. Laila da saurinta ta tashi. Mayafinta ta yafa, fita ta yi daga cikin ɗakin da sauri, kwata-kwata bata sanya za ta yi ba. To ko zuba mai maganin bacci za ta yi ne? Da sauri ta dawo cikin ɗakin ta ce, "Mimi, ko na zuba mai maganin bacci ne?" Mimi shi Umar mace ce, ita ce wacce ta fara koyawa Laila lesbian. Gashi ta kasa rabuwa da ita, kullum cikin barazana take mata. Wani kallo ta yi mata ta ɗauke kanta ta ce, "What? Ai ni kin san ko romantic zai da namiji ko mace, na fi so na yi shi mutum yana cikin hayyacinsa." Ta ƙarashe maganarta tana lasan lip ɗinta tare da matsa manya-manyan nonuwanta, ga su kamar an hula balo. Laila ta ce, "To shikenan." Juyawa ta ta fita daga cikin ɗakin, kai tsaye hanyar da za ta sada ta da waje ta nufa. A hankali ta buɗe ta mayar ta rufe. Cikin sauri take tafiya, gidan ba wani babba ba ne. A haraba gidan a nan ɗakin mai gadi yake da na yaron ta Haruna, wanda komai shi yake mata. Ɗakinsa ta nufa, a hankali ta fara kwankwasawa. Haruna da yake bacci ya ji ana buga mai ƙofa ya ce, "Waye?" Laila ta ce, "Haruna, buɗe, ni ce." Haruna ya ce, "To Hajiya." Tasowa ya buɗe, kallonsa ta yi sama da ƙasa ta ce, "Saka rigarka ka biyo ni, Hajiya Mimi tana son magana da kai." To, ya ce, ya juya ya koma cikin ɗaki. Rigarsa ya saka sannan ya fito, rufe ɗakin ya yana cewa, "Hajiya, ina kwana?" "Alhamdulillah," kawai ta ce. Lokacin kuma aka fara kiraye-kirayen sallah asuba. Bin bayan ta ya suka shiga fat ɗinta, tsayawa a falo ta ce, "A'a, shigo mana ciki, ya ka tsaya?" Yake tun da yake da ita bai taɓa shiga bedroom ɗinta ba, iyakacinsa falo. Idan ya kawo mata aikenta sai ya juya ya fita. Haruna, "To," ya ce yana biye da ita a bayansa. Mimi da take zaune da sauri ta ɗago, wata ajiyar zuciya ta sauke. Laila zama ta yi akan gadon tana cewa, "Bismillah, shigo." Haruna ƙasa yayi da idonsa ganin Hajiya Mimi a zaune babu kaya a jikinta, sai wando, shi ma ba wani babba ba. Kasa ƙarasowa ya ce, "A nan ma ya isa." Hajiya Mimi tashi ta fara tafiya, ƙirjinta da ɗuwawunta sai motsa suke yi, har ta ƙaraso inda yake, kansa yana ƙasa, hannunta ta ɗora a kafaɗarsa ta ce, "Bismillah, shigo mana ɗan saurayi." Haruna jikinsa ne wani irin shock, shi ɗin matashi ne yana kan ganiyarsa, dole idan ya ga mace irin ta a gabansa ya ji wani abu a tare da shi. Ganin ya yi shiru ya kasa koda motsi, ta riƙe hannunsa tana tafiya. Binta ya fara yi kamar wani raƙumi da akala har suka ƙarasa bakin gado. Zama ta ta zaunar da shi akan cinyarta tana shafa hantsar wandonsa. Cikin wata iriyar murya mai saukar da kasala ta ce, "Na rage maka kayan jikinka?" Haruna kamar wanda ta asirce, kasa cewa komai yayi. Laila fita ta daga cikin ɗakin. Hajiya Mimi murmushi ta yi tana cewa, "Kana so kenan," ta faɗa tana zuge ta zugen wandonsa. A hankali ta fara yin ƙasa da wandonsa. Tas ta cire mai. Haruna kallon nonuwanta ya shiga yi. Irinsu yake gani a waya da yake yana yawan kallon irin fina-finan nan, musamman ma idan dare yayi. Su ne abokanan ɗebe mai kewa. Bai taɓa tunanin zai gansu a zahiri ba. Hajiya Mimi lura da ta yana kallon su. Hajiya Mimi lura da ta yana kallon su ta ce, "Kana so ne?" Nan ma bai ce komai ba, hannunsa ta ɗora a kai ta ce, "Yi yadda ka ga dama da su. Naka ne, mallakinka." Still Haruna bai ce komai ba. Hannunta ta saka a kan boxer ɗinsa, a hankali ta yi ƙasa da shi, abar da take mafarkin samu ta ci karo da ita. Hannu ta kai ta kama ta ta ce, "Haba ɗan saurayi, ya kake yawa ne? Ga bananar ka nan ma ta nuna tana buƙata ta, amma ka tsaya jin kunya." Ɗaya hannunta ta saka a kan ball ɗinsa tana ɗan matsawa. Wani irin nishi ya saki tare da matsa breast ɗinta. Hajiya Mimi murmushi ta saki ta ce, "Yauwa, ƙara matsawa, na baka komai, kai yanda ka ga dama da su. Ko baka iya ba ne?" Haruna gyaɗa mata kai yayi domin baya cikin hayyacinsa. Hajiya Mimi matsar da shi ta yi daga kan cinyarta, ta kwantar da shi. Binsa ta yi ta kwanta, tana saka abarsa a bakinta. Haruna ihu ya shiga yi.
Domin yau ne karon farko a tarihin rayuwarsa da haka ta faru. Hajiya Mimi daɗi ta ji ganin yadda Haruna yake jin daɗin abin da take yi, sai ta ƙara himma. Mimi da take falo tagumi ta bata san yadda za ta yi da Mimi ba, ta zame mata ƙadangaren bakin tulu. Zuwa yanzu ta fahimci har da asiri take haɗawa, ba ta yadda za a yi ta ce tana son mutum ya bijire mata. Idan ta riƙe wa mutum hannu, manta yake da duk wani abu na rayuwarsa. Baka da zaɓin da ya wuce ka bi ta. Idan ta ce wannan baƙi ne, ko da fari ne baka isa ka ce fari ba ne. Ihun Haruna da take ji ta tabbatar da an yi an gama. Ta lalata tarbiyyar yaron kamar yadda ta lalata mata tarbiyya. A hankali ta tashi ta shiga ciki, samun su ta yi turmi da taɓarya. Mamaki take ya aka yi a bar yaron ta shiga jikin Mimi. Bata ƙarasa shiga ba ta fita da sauri ta zauna akan kujera. Yawun bakinta duk ya ƙafe. Wato duk rashin imanin mutum akwai ubansa. Wannan kenan. Jidda ganin ƙarfe 7 ta yi da sauri ta tashi, toilet ta shiga. Jikinta duk ciwo yake mata, cire kaya ta yi, ruwan ɗumi ta haɗa, ta fara gasa jikinta sannan ta yi wanka. Ɗoro tawul ta yi ta fito, lokacin kuma yayin Mansur ya shigo, ƙofa ya rufe ya saka ki ya ce, ya jikin naki? Jidda ƙwalla ce ta fara taruwa a cikin idonta. Dama ta san tunda anti ta fita da safe, ta san shi kenan zai zo ya ƙara yi mata abin da yake mata. Cikin rawan murya ta ce, da sauƙi, don Allah ka yi haƙuri. Bata ƙarasa maganar ta ba ta ji yayi sama da ita, bai sauke ta a ko'ina ba sai akan gado. Shi kanshi yana tausayinta. Babban mace ma tana nuna gazawarta akan larurarsa, balle yarinya. Abin da kuma ya saka ya kasa saurara mata saboda ta saba idan ya ɗaga mata ƙafa kamar ya bata wata hanyar guje mai ne. Hannu ya saka ya cire mata tawul ɗin. Hannu ya saka ya cire mata tawul ɗin jikinta. Kallon nonuwanta ya shiga yi saboda matsar da suke sha har sun fara buɗewa, da gaske girma suke. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata. Mu dai fatan mu ku ci gaba da danna mana subscribe, wato alamar ƙararrawa, sai ku ci gaba da yi mana liking, sharing, ku dai kawai ku ci gaba da bibiyan mu. Bissalam.